Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mahabir, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ummu Hani na shirin miƙewa za ta fita, ta ga Mahabir ya dawo ɗakin. Don haka sai ta koma ta zauna a dabarance da nufin idan ya gama shigowa ɗakin, ita kuma sai ta wucewarta. Don ba ta son kusanci da shi, tunda ta riga da ta gane ɗan saurin hawa ne, abu kaɗan shi ke ɓata masa rai. Ga kuma takama irin tasa da nuna isa da faɗin rai duk shi kaɗai. Ta yi maganar a zuciyarta tana mai yatsa na 'yan siraran bakinta. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A bayansa kuma wata mace ce wacce kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa Kirista ce, saboda irin shigar da ke jikinta. Wani irin mini skirt ne iya cinya, sai wata 'yan rigar da ke jikinta ta ɗora wani tulin gashin doki a kanta, sai wani baƙin gyale iya kafaɗa da ta yafa. Labban nan nata manya masu tudu da su sun sha wani pink ɗin jan baki, sai shining suke yi, tana faman taunar cingam. Kai da ganinta ka san lallai idanunta a buɗe suke tar fayau da su da sanin maza iri-iri. Fuskarta har wani yala-yala take yi na tsabar mai da ta ci. Gaishe da su Daddy Mu'azzam ta yi, sannan ta matsa gaban gadon da Momi Umaima take. Ta ɗan dafa ƙarfen gadon, ta ɗan rusuna ta ce, "Momi, ya jiki?" Tun kan Momi Umaima ta amsa, ta yi miƙewar ta tsaye tana ci gaba da taunarta. Momi Umaima kuwa ta ce mata, "Lafiya ƙalau." Momi Ni'ima da Anna kuwa mamakin ganinta kawai suke yi. A zuciyar Momi Ni'ima kuwa faɗi take yi, me ya haɗa Mahabir da ita wannan kuma da take ta rawar jiki haka? Wasu ledoji ta ajiye a gefen kafar Anna ta ce, "Grandma, gashi a bawa Momi, ba yawa." Momi Umaima ta ce, "An gode da hidima." Ummu Hani ganin yadda wannan budurwa ke rawar jiki tana shishige masa, shi kuma bai ma san tana yi ba, dan yana can wajen su Daddy Mu'azzam ɗin shi. Amma jefi jefi ta ga yana ɗan maido hankalinsa wajen Fisha, sannan ya ɗauke yana wani taɓe baki. Ya tsina masa fuskar ta ta yi lokacin da idanunsu suka ƙara yin karo da juna. Harara ta sakar masa a kaikaice, sannan ta ɗauke fuskar ta tare da miƙewa tsaye tana cewa su Momi, "Zan koma can ɗaki ma, kada su Baffa su ga shiru-shiru ban koma ba." Tana maganar ne cikin nutsuwa. Momi da Momi Ni'ima suka yi mata godiya, har Anna na cewa za ta zo ita ma an jima ganin maman nata da jiki. Nan ta zo daidai wajen su Daddy, su ma ta yi musu sallama. A nan Daddy Mu'azzam ya ce, "Sai mu je tare ko Haji Muhammad wajen baban nata mu ji daga bakin nasa." Ya ce, "To shikenan." Suka yi wucewarsu ta gefen Mahabir suka nufi ƙofar fita, da yake ta faɗa musu ɗakin 'yan hatsari ne suke kuma a gado na biyu. Lokacin da ta zo giftawa ta daidai jikin Mahabir ta ce, "A Maxon." Sannan ta yi wucewarta ta bar ɗakin, shi ko ya bi ta da kallo, wato ta fi sake maimaita masa kalmar nan ta jiya. Dafe kansa ya yi, me yasa yarinyar da bai sani ba take neman saka shi cikin damuwa da al'amuranta ne wai? Me take nufi da kalmar nan da take yawan jifansa da ita wai? Rinsa idanunsa ya yi ya sake buɗe su, sannan ya tashi ya koma wajen su Anna ya zauna tare da faɗin, "Anna, don Allah ki taimaka ki faɗa min menene ma'anar kalmar nan ta Amakson da waccan buzuwar yarinyar take faɗa min. Please Anna." Ya ƙara she maganar yana mai haɗa hannunsa waje ɗaya kamar zai yi kuka. Dukkaninsu wajen da kallo suka bi shi, har da Blessing da ta samu zama a kan ɗaya kujerar, ita ma ta harɗe kafafu waje ɗaya tana bin su da idanu. Momi Umaima ta dubi Anna ta ce, "Me ya faru ne wai tsakanin Mahabir na da Umaima?" Momi Ni'ima ta ce, "Ni ma dai tambayar da nake so na yi kenan kika riga ni." Anna ta ce, "Ku rabu da shi, ba shi da gaskiya ne, shi yasa take ce masa hakan." Nan Anna ta faɗa musu dukkan abin da ya faru tsakanin su jiya. Momi Ni'ima ta dube shi ta ce, "Haba ɗana, me yasa haka?" Sun ne kai yayi ƙasa sannan ya ce, "Ban lura ba ne Momi." "Yo daman ta ya za ka lura? Ka taho kana sakarwa mutane irin zuciyarka a hanya, jairin mutum kawai." Dariya suka yi, shi kuma miƙewa yayi ya dubi Anna ya ce, "Dan Allah Anna, ki faɗa min ma'anar kalmar nan, dan Allah kin ji?" Da yake Blessing ta saba da ganin diramar tasu idan ta je gidan nasu, sai abin ya dinga sake bata dariya ita ma. Anna ta ce, "Ba fa zan faɗa maka ba, na gaya maka, ka je can wajen ta ka tambaye ta, idan ka matsu sai ka ji."
Fu ya bar ɗakin fuskar nan a turɓune. Blessing ta bi bayansa bayan ta yi musu Allah ya ƙara sauƙi. Anna kuwa ta bi shi da faɗin, haka dai ka saba, kai ka jiyo, gaskiya matarka ta banu. Amma fa ba da wannan kiristan nake ba, dan babu aure a tsakaninku. Na ma faɗa maka, shashashen yaro kawai wanda bai san inda kansa ke masa ciwo ba. Momi Ni'ima dariya kawai take yi, yayin da Momi Umaima ke faɗin, ni ai na saba da wannan karan battar tasu in dai Mahabir ne da Anna. Dadi Mu'azzam sun tattauna da Baffa kuma shi ma cikin jin daɗi ya nuna amincewarsa. Bugu da ƙari ya ce ko gobe ma sai su tafi, tunda likita ya ce gobe ne ranar sallamar tasu. Har a cikin zuciyar Baffa Kaɗo ya ji daɗin wannan aikin da ummun tasa ta yi musu silar samu cikin sauƙi da hukuncin Allah. Babu jimawa suka tafi suma. Mahabir kuwa suna barin asibiti da Blessing makaranta ya mayar da ita, shi kuma daga nan ya wuce wajen su Bash. Washe gari kamar yadda likita ya faɗa haka ya ba su sallama dukkaninsu, kuma aka yi sa'a duk a lokaci ɗaya ya rubuta musu sallamar. Don haka gaba ɗayansu Dadi Mu'azzam ne ya ɗauke su da kansa a motarsa, da yake Mahabir ya wuce ofis. Driving yake, Momi Umaima na gefensa suna hira cikin farin ciki da annashuwa. Jifa-jifa kuma takan juyo baya ta yi wasu Ummu Hani magana cikin kulawa. Ummu kuwa ita ce take yi duk sanyin esin motar ma ya takura mata, har ta fara karkarwa na sanyin masassara abinka da ba a saba ba. Ƙarfe 2:30 suka dira a harabar gidan Mu'azzam Saraki. Har wajen Anna ta iso tana musu barka da isowa cikin murna, da yake ita yau bata je asibitin ba. Dan dama Dadi Mu'azzam ɗin ne ya ce ta zauna a gida ta huta tunda yau ne za su dawo gida. Baffa Kaɗa da Binta kuwa sai bin gidan suke yi da kallo, don tunaninsu babu irin wannan haɗaɗɗen gida a nan in ba ƙasashen Turawa ba. Ita kuwa Ummu tana daga gefen mominta a tsaye, don ji take yi kanta na sarawa kaɗan-kaɗan. Idanunta sai faman lamshe su take yi, aka saka ƙarasa har cikin falon gidan. Suka shiga suka zauna. Momi Umaima ta cika musu gabansu da kayan lashe-lashe, da ƙyar suka samu suka tsakuri kaɗan don ba sabawa suka yi da irin abincin ba. Dama ita Ummu yau Litinin azumi take yi, ko da Anna ta ce, Ummu ba za ki ci komai ba, kin fa zama 'yar gida, ki bar ɗari-ɗari, don Allah duk ɗaya ne fa. Allah ma bai bambanta ba, duk abin halitta ɗaya ne a gare shi. Ƙara ne kai ta yi tana ƙara jawo mayafinta. Cikin murmushi ta ce, ai Anna azumi nake yi yau Litinin shi yasa. Anna ta ce, oh Allah sarki yarinya mai ibada, ni ma azumin nake yi yau, Allah shi ba mu ladan to. Baffa da Dadi Mu'azzam suka amsa da amin. Momi Umaima ta ce, ni wannan lallaɓi da kike sha Ummu na rasa gane kansa. In a can asibitin kin ɓoye fuskar ki, ai mu nan sai ki saki jiki ki buɗe ko? Ta yi maganar da murmushi a fuskarta. Baffa ya ce, Allah sarki Hajiya, ai ita Ummu Hani haka take, ko a gida bata cika zama haka ba. Murmushi kawai Momi Umaima ta yi, ta kudure a ranta lallai za ta mayar da 'yar tata kamar kowace cikakkiyar budurwa in dai ana kwana ana tashi. Son Ummu Hani ji take yi daga cikin jininta ne. Anna ta miƙe tsaye tare da faɗin, to ni zan shiga ciki. Bin Anna Momi Umaima ta yi da kallo lokacin da ta ga tashin nata ta koma ɗaki, ta san sallah za ta yi. Sannan shi ma Dadi Mu'azzam ya tashi ya ce wasu Baffa su taho ya kai su gidan makocin nasa inda za su yi aikin. Dukkaninsu suka je har da Momi Umaima ɗin. Sun yi sa'a Alhaji Muhammad ɗin na nan, nan suka tarbe su suma. Sannan daga bisani suka nuna wa Baffa ɗakinsa na bakin gate wanda zai dinga kwana shi da iyalansa. Babban ɗaki ne ɗauke da kujeru guda biyar da kafet idan ka ɗauke masaukin baƙi da ke gefen ɗakin nasu. Sannan cikin ɗakin akwai ƙurya mai ɗauke da gado, sai katifa a ƙasa har da makewayi da ɗan ƙaramin kicin shi ma. A nasu Dadi Mu'azzam suka wuce masallaci, shi ma Baffa ya yi alwala ya shimfiɗa buzunsa a nan wajen gate daga gefen benci ya tada kabbarar sallah. A can cikin ɗaki Momi Umaima ta jira sai da su Binte da Ummu suka yi sallah, sannan ta ce, to ni ma zan tafi da ‘'yata namu gidan. Da yake Binte ta san ita ma Ummu Hani ɗin za ta zauna ne a can wajen Momi Umaima don ta taya ta ayyukan nasu. Shi yasa ita ma cikin fara'a ta ce, to ai shikenan Hajiya, mun gode da kulawar da kuka yi da mu, Allah ya saka muku. Momi Umaima ta ce, amin amin. Haka ta ja hannun Ummu Hani suka fita daga gidan suka nufi nasu. Zuciyar Ummu cike da farin ciki na ganin cewa sun samu mafaka ita da iyayen nata. Sai fatan Allah ya ida nufin su na ganin an wa maman nata aiki ta samu lafiya. Suna shiga kai tsaye ɓangaren ta Momi Umaima ta yi da Ummu. Ta ce ta zauna a nan za ta dawo yanzu. Ruwan wanka ta haɗa mata sannan ta dawo ta kamo hannuwanta Ta kai ta har bakin ban ɗakin ta yi wanka, sai da ta ga shigarta sannan ta dawo falo. Ta shiga wani ɗaki daban inda kayanta suke nasawa. Ta fiddo wata farar doguwar riga mai adon duwatsu a gabanta da ɗan siririn farin mayafinta. Ta koma wannan ɗakin da ta kai Ummu don ta yi wanka, ta ɗora mata su a kan gado, sannan ta matso bakin ƙofar banɗakin ta ce, "Ummu, idan kin fito ga kaya nan ki sanya, na ajiye miki su a kan gado. Ina jiran ki a falo idan kin gama." Daga haka ta fita tare da ja mata ƙofar ɗakin. Ita kuma ta wuce nata ɗakin don gabatar da sallah ita ma. A cikin banɗakin kuwa Ummu Hani tsananin tsarin da ke cikin toilet ɗin ya ɗauke mata hankali, ta yi ta bin ko'ina da kallo. Wani lokacin ma har taɓawa take yi. Ƙarshe dai haƙura ta yi, ta yi wankan ta fito ɗaure da baƙin gyalanta babba na kayanta. Cikin sauri-sauri ta ɗauki rigar da ta gani wacce ta san ita ce aka ajiye mata ta sanya in ta fito. Ta zira gudun kada wani ya shigo cikin ɗakin ya sa komai bata tsaya shafawa ba a jikinta. Subhanallah, ai lokacin da ta zira wannan rigar yadda ka san a jikinta aka ɗinka, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Ta ɗan matsa jikin madubin da ke ɗakin ta kalli fuskarta, ta yi haske sosai, leɓɓan nan nata kamar ta shafa musu janjan baki. A hankali ta yi ta bin jikinta da kallo, ita kanta ta san ta ɗan faɗa ta rame, saɓanin yadda ta zo garin daga garinsu. Sauke idanuwan da ta yi a ƙirjinta da tudunsu ya sa har suka ɗago kwalliyar gaban rigar gaba ɗayansu. Haka ma wuyanta ta ga rigar ta fiddo mata da shape ɗinsu gaba ɗaya, wanda hakan ya ba wa shafaffen cikin ta fito da nasa kalar shape ɗin shi ma. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta miƙe tsaye tare da ware gyalen kayan da nufin ta yafa ta fita can wajen maɗin don bata san ko akwai aikin da za ta yi mata ba. Tana gama ware gyalen ta gan shi ɗan furut a hannunta. Sororo ta yi tana mai bin gyalen da kallo cikin mamaki. Yanzu ana nufin da wannan ɗan figilin gyalen za ta fito kenan? Wai, abin da Ummu ta ce kenan tana mai ƙara fiddo fararen idanuwanta waje don ita kanta ta san wannan gyalen ba zai iya saya mata halittarta ba da wannan rigar ta fito mata da su waje. Ɗaura shi ta yi a kanta ta yi ribom da shi ta hanyar kamo tulin gashin kanta ta ƙulle da shi da ƙyar, sannan ta tufke jelar gashin ta zubo ta a baya. Ta ɗauko mayafinta wanda iskar ɗakin ta busar da shi tuni ta yafa abinta a kai har ya sauko mata iya tsawon hannayenta, sannan ta ji ta yi daidai. Falon ta nufa lokacin Momi Umaima har ta dawo falon ta zauna tana jiran fitowarta. Dama ta yi saurin fitowa ne don gudun kada Ummun ta fito falon ta rasa inda za ta ganta, don falon babba ne sosai. Da oyoyo ɗiyata Momi Umaima ta taro Ummu tare da zaunar da ita a gefenta. Ita kuwa Ummu Hani murmushi kawai take yi kamar yadda Momi Umaima take yi ita ma. Gaskiya kam Allah mai haɗa so tsakanin bayansa. Ita kanta Ummu Hani ya zuwa yanzu tana alfahari da Momi ɗin sosai kamar yadda ta ɗauke ta ita ma. Momi ta ce, "Kin yi kyau sosai," tana mata ‘yar dariya. Ummu kuwa a cikin kunya ta ce, "Me za a yi miki na aiki ne yanzu sai na yi miki?" Momi ta ce, "A'a ɗiyata, bari sai kin ƙara hutawa sosai, kin ga azumi kuke yi yau, amma za mu je kicin na ɗan fara gwargwada miki yadda za ki yi amfani da kayayyakin cikinsa." Haka ta kama hannun Ummu Hani suka shiga kicin ɗin wanda yake ƙaton gaske shi ma cike da kayan amfani, nan ce ta gwargwada mata yadda abubuwan suke. Da yake Ummu Hani na da ƙwaƙwalwar saurin ɗaukar abu ko yaya aka koya mata shi, shi yasa nan da nan ta fahimci yadda abubuwan suke. Sun jima a kicin ɗin sosai don har fried rice Momi Umaima ta haɗa wa Mahabir ɗin nata a gabanta don ta san yana kusa da dawowa daga ofis. Abin da ya sa kenan ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, wato ta yi masa girki kuma Ummu ta ga yadda ta haɗa komai ɗin. Nan ta yanke hukuncin cewa duk lokacin da za ta shiga kicin to fa za su shiga ne tare da Ummu Hani don ta rinka wayar mata da kai akan abubuwa da dama don ta kula yarinyar na da fahimta sosai. Sai wajen ƙarfe 5:30 sannan suka bar kicin ɗin, ta sake jan Ummu suka nufi ɗakin Anna wacce ke zaune tana lazumi. Zama Momi Umaima ta yi, ita ma Ummu ta zauna a ƙasa ta sake gaishe da Anna. Cikin fara'a Anna ta amsa da faɗin, "Ummu, yaya kika ji gidan namu da baƙunta ko?" Cikin murmushi Ummu ta ce, "A'a Anna." Murmushi Momi Umaima ta yi ta ce, "Kamar kuwa kin sani Anna, har yanzu Ummu ta ki sakin jikinta fa." Anna kuwa ƙara sakin fara'ar ta yi ta ce, "Za ta canja ne Umaima in dai tana zaune a wajenki." Dariya suka yi ta ce, "Haka ne Anna, wallahi ban san me yasa Ummu ta shiga raina haka ba." Anna ta ce, "Ni ma ta burge ni Umaima, tun sa'ilin da yaron nan ya yi mata karo, wallahi bata nuna ɓacin ranta ba duk da faɗuwar da ta yi a ƙasa."
Ba komai Anna, ai haka ake son mutum mai juriya akan kowane abu na rayuwa. Zaka ci riba in kai hakan, in ji Umaima. Sannan ta ƙara da cewa, Anna, me zan girka muku ne na buɗe baki? Naga kuna da sauran awa 1.5 kafin a yi kiran sallah. Anna ta riƙe baki sannan ta ce, "A Umaimatu, ya daga dawowarki daga asibiti jinya za ki koma kicin kuma aiki? Haba haba, ki bar shi kawai, na gode. Ita Ummu dai ta girka nata ta ci ita." A'a wallahi Anna, yanzu ban jin sauran kowane irin ciwo a jikina. Yanzu haka ma tun ɗazu muna kicin ne da Ummu. Ina nunnuna mata wasu abubuwan, har ma girki na yi wa Mahabir. Anna ta saki salati da cewa, "La ilaha illallah, ke yarinyar nan da gaske yanzu daga dawowarki har kika iya shiga kicin kika yi wa wannan tuzurin mijin nawa abinci kina fama?" Mahabir da dawowarsa kenan ya ce, "Hi sweet kakus." Nan ya ƙaraso wajen ya zauna tare da faɗin wash. Ya jinginar da bayansa a jikin Momi Umaima, ya saki ɗan guntun murmushi sannan ya ce, "Momi, wallahi yau tun safe da na je ofis ban samu kaina ba sai yanzu." Anna ta dube shi ta ce, "To wani ne ya hana ka zuwa aikin kwana 2 balle ka zo kana cika mana kunne aiki aiki?" Ya matsa fuskar sa ya ce, "Haba Anna ta, jinya fa na taya momi na asibiti. To ina ni ina zuwa wani ofis dan Allah? Ni kin ga ba fa ma da ke nake magana ta ba. Tsohuwar nan kawai ke shirin ki zai fi." Ta ce masa, "Na ƙi yin shirin, koko za ka sa zare da allura ka ɗinke min bakina ne eh?" Wata 'yar siririyar dariya ya saki yana faɗin, "Kwantar da hankalinki mai kakus mai da wukar, ɗan wasan nan ne fa na jika da kaka." Maganar tasa ce ta ɗauke cak sakamakon arba da ya yi da Ummu Hani a zaune daga ɗaya gefen da Momi Umaima take tana kallonsa. Wata iriyar harara ya watso wa saitin wajen da take, bai san san da ya miƙe tsaye ba tare da watsi da kayan hannunsa ya nuna ta da yatsansa na tsakiya yana magana. Bakinsa na rawa don har cikin ransa ya ji ransa ya ɓaci na sake gamdakatar da ya yi da yarinyar, kuma wannan karan har a cikin gidansu, kuma a cikin ɗakin kakarsa ma abin sonsa. Kullum farin cikinsa da ahalinsa su yi wasa da dariya abinsu da kakarsa, gefe guda kuma mominsa na tare masa, shine kuma za su jajibo musu wannan fitsararriyar yarinyar a gida salon ta ƙara samun hanyar da za ta raina shi. Shi yasa kullum Anna take faɗa akan sai ya ta faman kama rai yana ɗaure shi. Sake ɗaure fuskarsa yayi katamau sannan ya samu damar cewa, "Anna, wai me ke kawo yarinyar nan cikin ahalinmu ne dan Allah? Please Anna, ku sallame ta ta bar gidan nan. Mu mu kaɗai mun isa mu bawa ahalinmu farin ciki, ba wai sai wasu sun shigo jikinmu ba." Sai da ya ƙarasa maganarsa tas ya tsaya yana mai da numfashi tare da muzurai, kowa abinsa kawai yake da kallo. Ummu kuwa ɗauke fuskarta ta yi daga gefensa, a ranta kuwa cewa ta yi, "Oni Ummu, daga taimako sai mutum ya zame min ƙaya a karo na biyu da sake haɗuwa tun asibiti, kuma shine abin yake ta bibiya ta a kai." Wani ɗan siririn tsaki ta ja a can ƙasar ranta sannan ta ce, "Wallahi malam ni ce daidai kai, amma kuma a tsakaninmu ba zan taɓa nuna wa momi komai ba. Kai da ka siya, to ni ma zan dinga siyar maka da tawa kalar a ɓoye bayan idanun mutane. Ɗan fitinar mutum kawai da kai." Ta yi maganar tare da murguɗa bakinta, ji ta yi Anna na ce masa, "To tsohon kakanmu, ka gama bamu umarnin koko da saura ka ƙarasa, muna sauraron ka?" Mararece fuska yayi ya ce, "Haba dan Allah Anna, ki gane mana, yarinyar nan san ba ta da." Momi Umaima ta dakatar da shi rai ɓaci tana cewa, "Menene haka Mahabir?" Shiru yayi ya kasa furta komai, shi kansa ya yi mamakin yadda Momi Umaima ta nuna rashin jin daɗinta akan wannan maganar da ya yi akan yarinyar. Wato har ma ta fara shiga tsakaninsu kenan? Rabon da ya ga sauyin fuskar momin tasa ba zai iya tunowa ba. Amma gashi lokaci ɗaya wannan yarinyar ta janyo masa wacce bai ɗauke ta a bakin komai ba, sai irinsu ne masu fitowa daga garuruwansu suna yawon bara tare da kwana a titi hankalinsu kwance. Gyaɗa kai yayi a hankali ya ce, "Ya haƙuri momi." Momi Umaima ta ce, "Ba komai Mahabir na, wannan ita ce za ta dinga taimaka min da wasu ayyuka na gida, abin da ya sa ta zo nan gidan kenan." "Momi, kina nufin 'yar aiki kenan?" Momi ta ce, "A'a, mataimakiya dai. Don Ummu ta wuce 'yar aiki a wajena." Tunanin wani abu ya a cikin zuciyarsa sannan ya ce, "Lallai yarinya kin kawo kanki, za ki gane baki da kunya, dan da kanki za ki bar gidan nan mazuba ni da ke." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.